Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da zaɓen 2027 ke ci gaba da karatowa, cece kuce da tone-tonen laifukan juna na ci gaba da barkewa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da abokin hamayyarsa Alhaji Atiku Abubakar. Lamarin da kowa daga cikinsu ke ganin inda za a yi amfani da dokoki irin na ƙasar China akan zargin laifukan da suke yi wa juna, da yanzu haka wani zancen ake yi ba wannan ba. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta mayar da wani martani ga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC Peter Obi da cewa Najeriya ba ta buƙatar sabon tsarin tattalin arziki face ci gaba da a gyaran manufofin da shugaba Tinubu ya fara aiwatarwa a wannan lokaci. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Garba Ya'u Gwarmai, ya bayyana cewa duk da kasancewarsa a matsayin ɗan jam'iyyar APC, alƙalma na nuni da cewa al'ummar yankin ka iya ƙin zaɓar jam'iyyar sakamakon danniyar da aka yi musu ta hanyar ƙaƙaba musu 'yan takarar da ba sa ra'ayi a zaɓe mai zuwa.
Ana zaluntar ƙaramar hukumar Gadi, ana cutar da ƙaramar hukumar Gadi, ana nuna mata fin ƙarfi da zalunci da danniya. Kullum ya kasance ƙaramar hukumar Tsanya su za su ta yi abu ɗaya.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka samu musayar kalamai tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Lamarin da ake ganin ya sake tayar da tsohuwar muhawarar siyasar Najeriya akan abubuwan da suka jibanci gaskiya da riƙon amana wanda ke da alaƙa da martabar shugabanci. Batun da ya samo asali ne bayan da fadar shugaban ƙasa ta yi amfani da sunan ƙasar China a matsayin misali wajen mayarwa da Alhaji Atiku Abubakar martani, wanda shi kuma kankace kwabo ya bayyana cewa matuƙar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ce da ƙasar China a za ta riƙa saba misali a wannan lokaci, to fa ya zama tilas 'yan Najeriya su tambayi cewa a dokokin ƙasar China ya za su yi da batun dala 460,000 da ƙasar Amurka ta ƙwace a wata shari'ar farar hula da ta shafi zargin alaƙa da miyagun ƙwayoyi da kuma wanke kuɗaɗe. Har ma ya ƙara da cewa kamata ya yi gwamnatin Tinubu tafi mai da hankali akan tsadar rayuwa da yunwa da kuma uwa uba rashin tsaro, har ma da matsalolin tattalin arziki da ke damun al'umma a halin yanzu. Yayin da a hannu guda kuma gwamnatin shugaba Tinubu ke musanta cewa babu wata kotu da ta taɓa a samun Jagaban da aikata wani laifi da ya danganci miyagun ƙwayoyi a baya. Wannan batu dai na nuni da irin yadda a manyan 'yan siyasar ke amfani da batutuwan da suka shafi tarihin abokan hamayya wajen neman karya lagonsu don su yi laushin da za su ba su damar fyaɗa su da ƙasa a zaɓe mai zuwa. Sai dai kuma a lokaci guda masana na ganin cewa matuƙar yaƙin neman zaɓe ya dogara a kacokan akan musayar zarge-zarge da tarihin juna ba tare da a gabatar da ingantattun manufofin magance matsalolin Najeriya ba, musamman ma akan abubuwan da suka shafi tsaro da tattalin arziki da rashin aikin yi da tsadar rayuwa, hakan ka iya ƙara gajiyar da masu zaɓe tare da a rage amincewar jama'a ga 'yan siyasar baki ɗaya. A yayin da ake ci gaba da wannan musayar kalamai tsakanin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar a wannan lokaci, muka jiyo jam'iyyar APC na mayar da wani martani ga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi da cewa Najeriya ba ta buƙatar sabon tsarin tattalin arziki face ci gaba da a manufofin gyaran da gwamnatin shugaba Tinubu ta fara aiwatarwa. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na kudu maso gabas Dr. Ijeoma Arogdubu ya ƙara da cewa matakan da suka haɗar da cire tallafin man fetur da daidaita canjin kuɗi da sauran sauye-sauyen tattalin arziki na yin matuƙar tasiri wajen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, a don haka bai kamata a tsayar da su a daidai wannan lokaci ba.
Martanin jam'iyyar APC ya biyo bayan wata hira da Peter Obi ya yi da gidan talabijin na Channels, inda ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da gazawa wajen tafiyar da tattalin arziki, tare da bayyana cewa ƙasar na buƙatar sabon shugabanci da sabbin manufofi. Lamarin da ya sa jam'iyyar APC ta ce bai kamata a ce Obi na yawan kawo matsaloli ba tare da a bayyana hanyoyin warware su ba. Tana mai jaddada cewa ci gaba da manufofin da aka faro a wannan lokaci ne kaɗai zai ƙara janyo ra'ayoyin masu zuba jari zuwa ƙasar, tare da samar da ayyukan yi da bunƙasar tattalin arziki baki ɗaya. Tuni dai masana ke ganin wannan musayar kalamai na nuni da irin fafatawar siyasar 2027 ke ci gaba da ƙara yin zafi, inda kowane ɓangare ke ƙoƙarin gina hujjojin da za su sa al'umma su amince da shi domin kaɗa masa ƙuri'a.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan kuma bari shirin ya dawo gida jihar Kano, farawa da ziyartar wani taro da ƙungiyar Tinubu Abba a Renewed Hope Agenda ta yi ƙarƙashin shugabancin daraktan ƙungiyar, Ambassador Adeshuwa Ogechi Odo. Har ma a yayin wannan taro muka je Honorable Sagir Abba Fage na bayyana jin daɗinsa a jim kaɗan bayan miƙa masa a takardar naɗin muƙamin shugabancin ƙungiyar a nan jihar Kano.
Farko ina godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karrama da aka bani a matsayin jagora na wannan babbar ƙungiya da ake kira Tara, take ƙarƙashin jagorancin shugabata ta ƙasa, Mrs. Adesuwa. Kuma ina kira ga dukkan magoya bayanmu, musamman 'yan jam'iyyar APC, da su zo su mara wannan ƙungiya ko kuma wannan tafiya baya, domin ƙungiya ce ko kuma tafiya ce wadda za ta tallata mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna da mai girma ɗan majalisunmu na dukkan ƙananan hukumomin Kano gabaki ɗaya, ba ma wai iya ƙaramar hukumar Fagge ba. Muna kira ga dukkan magoya bayan mu a ko'ina suke da su mara wannan tafiya baya. Cikin yardar Allah akwai nasara ƙwarai da gaske a ciki, kuma insha Allah za su taimaka wa jama'a kamar yadda ita wannan shugabar ƙungiya take yi a koda yaushe.
Honorable Sagir Abba Fage na wannan kalamai ne a daidai lokacin da muka jiyo dattijo Alhaji Sani Garka Dan Batta na bayyana cewa a daidai wannan lokaci da al'umma ke ci gaba da yin korafi akan wakilcin da ake yi musu a matakai daban-daban. Daga nasu ɓangaren su dai babu abin da za su ce da wakilcin da Sanata Barau yake yi musu face godiya ga Allah, domin komai suke buƙata yayi.
Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano. Lokal gamman 13, ba mu yi zaɓen tumun ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Komai muke so ya mana, ya saka mana wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, ga tiyata irin na Abuja. Sannan kowace lokal gamman an mana university, an ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Kaɗan daga ayyukan da mana, sai kaɗan daga amfani. Ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ruwa, ya ba mu injin markaɗe, ya ba mu takin zamani kyauta, ya ba mu jari kyauta, ya ba mu shanu mu yi huɗa kyauta. Ɗan Jibirin, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Ga tuntuɓe daɗin guhi, wata ɗaya ɗaya, wata 9, in wannan ya zo 10. Kowane wata za a ɗauki mutum ɗari ɗari a kowace lokal gamma, kuma a dangwala musu naira 100,000. In ban da Ɗan Jibirin, duk Najeriya akwai sanatan da yake wannan? Amsa babu.
Rufe bakin sarkin yaƙin jam'iyyar APC na Kano ta Arewa, Alhaji Sani Garka Dan Batta ke da wuya muka jiyo Ahmad Koch mai kwata na shigowa cikin shirin da wani martani, musamman ma ga masu sukar Sanata Barau. Har ma bai gushe ba yana mai kira ga Sanata Barau da cewa lokaci yayi da ya kamata ya waiwayi 'yan rediyon da ke hidimta masa babu dare babu rana.
Ina wa mai girma Barau Jibrin Maliya fatan alheri ga abubuwan da yake yi na arziki na alheri a jihar Kano ko ina da ko ina. Don haka na zo in yaba mai akan abubuwan da yake yi. Ina kyautata zaton cewar in Allah yadda abin da ya sa a gabansa na ya zama sanatar president, in Allah yadda sai ya zama a Najeriya gaba ɗayanta.
To, kuna ganin har zai iya cin zaɓen ma da har zai koma wacce majalisa har ya zama shugaban sanatoci?
Ai Barau Jibrin Maliya duk sanatocin Najeriya ba shi da sa'a, ya fi kowa. Da wannan nake kira ga Kahutu Dauda Rarara.
Yara lalle lalle ka tsawatarwa da yaranka abubuwan da suke maganganu a social media da sauransu akan Barau Jibrin. Barau Jibrin Maliya ba sa'an yaro bane, ko kai kanka ba sa'an ka bane, bare su wasu yaranka. In kuma kaki za mu diro kanka mima dira irin ta siyasa a kanka, saboda abubuwan da suke faruwa irin wannan. Mu ba mu ci mutuncin mutum ba, ba wanda zai zo ya ci mutuncin mai gidanmu. Da wannan nake kira da Barau Jibrin Maliya, yan rediyo na jihar Kano na gidanka a ƙarƙashin Abdullahi Karkasara, a duba su.
Irin abubuwan da aka muku a baya?
Ai abubuwan da aka yi a baya yanzu ma ai ana da buƙata, ai ba wanda ba yi da buƙata ba gashi ba irin ta mu ba za mu yadda a zo a ci mutuncinsa ba. To ya dace mu ma a taimaki rayuwar mu.
Waccan maganar da kake ta so yaran wancan mawaƙi, baka ganin da abubuwan da suke faɗa ya kamata a ce sun faɗa ɗin, tunda duba da cewa su ne suka tallata Barau ɗin ma har ya samu wannan mukami?
To Barau menene baya yi? Ai ba abin da baya yi. Mu ma haƙuri muke. Da wannan nake ba mai girma gwamna akan abubuwan da kake yi na alheri a jihar Kano, wanda kake taimakon mutane. To ya dace mai girma gwamna a duba 'yan rediyo na jihar Kano gaba ɗayansu.
A yayin da Ahmad Coach mai kwata ke tsaka da wannan batu ne muka jo Nura LY shi ma na bayyana ɓacin ransa bisa yadda wani mawaƙi a nan jihar Kano ke ƙoƙarin sukar gwamnatin Abba Gida Gida. Lamarin da yake ganin bai dace a ce haƙori na cizon hannun da yake bashi abinci ba.
Na ji wani mawaƙi ya fito yana cewa wai alƙawarkan da Abba ya yi wa mutanen Kano bai cika ba. To bari mu sanar da kai, alƙawarkan da Abba ya yi a kaso 100, Abba ya cika kaso 90. Sai da haka muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana Abba, ya ba shi ikon yayi abin da ma bai ce zai mana ba. Sai da haka mu mutanen Kano babu abin da za mu ce wa Abba sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya kama mai, ya taya mai, ya sauke nauyin da yake kansa, kuma Allah ya maimaita mai kujerarsa. Sannan dan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Kumbotso ya gaya mana, ya ce gadda wani abu wani ya zo ya taba Abba irin wannan taba ta ganganci, wai mu zuba ido mu ƙyale. Ya ce san mu fito mu gaya mutanen Kano gaskiya game da mutanen Kano, saboda su fahimci irin ayyukan da Abba ya yi a Kano na alkhairi. Amma yau a ce wani mutum ya zo kana mawaƙi, ka zo kana faɗa da baka babur ake, a sanadiyar Abba ya zama gwamna kai kake tara mutane ka ba su babura. Yau duk wannan ni'imar da Allah ya yi ma ka manta da ita, ka manta da sanda kake so a baka babur. Yau Allah ya maka sutura, Abba ya zama gwamna, kai kake siyan babura ka raba mutane. Mutane mu dinga tuna muna godewa Allah.
Da kalaman na Nura LY, mataimaki na musamman akan harkokin yada labarai ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, bari shirin ya shilla ƙaramar hukumar Minjibir. Inda muka je Honorable Saminu Yan Zaki, kansila a mazaɓar Minjibir, na bayyana jin daɗinsa ga gwamnan jihar Kano har ma da ɗan majalisar na jiha bisa wani aikin titi da suke yi musu a wannan yanki.
Zan in yi godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a bisa sahalewa da ƙuduri na ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir, AA Abdulhamid, bisa gina katafariyar hanya da ta tayi daga Minjibir zuwa Ungogo. Muka zo mu godiya shi mai girma gwamna, mu kuma mayabawa shi mai girma ɗan majalisar jiha domin ya sauke nauyi na al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir. Duk ɗan ƙaramar hukumar Minjibir ba shi da buri illa ya ga ranar da za a zo a yi wannan aikin. Bisa sahalewa mai girma gwamna, bisa ƙuduri na mai girma ɗan majalisar jiha, an samu wannan aikin, an samu sahalewa daga mai girma gwamna. Muna godiya mai girma gwamna, muna kuma yabawa shi ɗan majalisar jiha. Da wannan muke kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo su fito su zaɓi AA Abdulhamid bisa ƙoƙari da ike na kawo aikace-aikace na ci gaba wanda za a mora daga nan zuwa shekara 100 mai zuwa.
Su kuma ragowar 'yan takara ne za ku yi da su bayan an ce akwai wasu jam'iyyu masu da 'yan takara?
To ai maganar takara, ita takara ka gane nema ne, shi kuma kowa yake takara a ciki zaka iya duba ga cewa ne afuwa ne. Yau wanda bai isa zaɓe ba ma buri ike na ma isa zaɓen ya zo ya zaɓa Abdulhamidu. Saboda illa iyaka a ce wannan aikin kaɗai na Ungogo da Minjibir, a ce shi kaɗai aka samu a shekara 4, ya isa hujja, ya isa abin kamfen, ya isa abin da za a gaya al'umma. Kowa in ya zo ci aiki zai musu wannan aikin. To al'umman Minjibir kuma ga aikin za a yi. Kaga magana a ɗauko wani ɗan takara, babu magana wani ɗan takara. Magana ake ta waye zai iya yi. Shi gahi yana yi kuma an tabbatar zai iya yi. To kaga magana wani ɗan takara ma zance ne.
Ko da yake ana iya cewa ruwa ta sha ga al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir bisa aikin hanyar da gwamnan jihar Kano yake yi musu, kamar yadda Honorable Saminu Yan Zaki ke yin ƙarin haske a kai. A hannu guda kuma al'ummar unguwannin da suke akan titin gidan gona zuwa da Baro na ci gaba da kokawa da irin halin kuncin rashin hanyar da suke fama da ita. Lamarin da ya sa muka jiyo matashi Nura Bashir na neman ɗaukin masu ruwa da tsaki a kan su kawo musu ɗauki domin fitar da su daga halin haƙula inda suke ciki.
Ina kira ga mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf akan matsalar hanya da muke fama da ita daga layin gidan kara zuwa Tudun Rubudi zuwa Gadan har da Baro. Mai girma gwamna, wannan titi ya ƙunshi ƙauyuka da yawa kuma wanda suke da al'umma sosai a ciki. Kullun ƙara ma dannowa ake a cikin titunan al'umma, unguwanni da dama suna ƙara tarewa unguwar. To amma yanzu bamu da wani babban ƙalubale wanda ya wuce na hanya.
Hanyar kamar wani irin abu take kawo muku?
Tsakani ga Allah, hanyar nan tun daga farkon damina har ƙarshen damina, in aka ce an fara ruwan sama, to abun hawa wanda zai kawo ka daga titi zuwa inda gidanka yake, kono za ka biya shi ba zai iya zuwa ba. Majority mutanen mu tafiya kafa ake ko a rinka hawa baburan, wasu su lalace a hanyar, wasu dai a haka dai za a samu a fita. Gaskiya hanya babu kyau kwata-kwata.
To da kake neman taimakon gwamnan jihar Kano, ina ka baro 'yan majalisun ku na tarayya da na jiha? Ba wani abu da suka yi akan wannan hanya?
Gaskiya mun bibiye su ta hanyoyi da dama, mun je mun nemi zama da su, wasu mun zauna da su sun mana alƙawarurruka ba su cika ba, wasu mun nemi mu zauna da su ma sai su dinga yi mana hanya hanya, yau gobe jibi gata, abin da yi mun kasa gane ina suka dosa. Kuma daga baya sai muke ganin ma wata takarda tana yawo da zumun cewar an furtar da aikin hanyar wanda kuɗinsa ya kai nauyin naira miliyan 400. Ba mu sani ba wannan abin gaske ne koko ba gaske ba ne, amma mun ga takardar tana yawo.
Aikin ba a fara yi bane ba kake korafi ko me?
Maganar cewar an fara wannan aiki a wajen, ba maganar tifa ba, ko shebur ɗin yashi ba mu gani ba, bare mu ga wani ma'aikaci ma ya zo ya ɗan fara fandishin ma a hanyar.
To a halin yanzu kamar wani mataki za ku ɗauka idan ba a yi muku wannan hanya ba?
Wannan titi daga Kurna layin gidan kara zuwa Gadan zuwa Daɓaro titi ne wanda yake da al'umma, kuma kullum al'umman nan ƙara dannowa suke na unguwanni daban-daban. Muna kira ga 'yan majalisunmu, muddin fa wannan aikin idan bai tabbata ba, gaskiya zaɓe ya tafi, za mu iya canja wani ɗan takarar wanda ba wanda yake aka yi ba yanzu.
Da yake abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa, a yayin da al'ummomin unguwannin Tudun Rubuɗi da Gadan har zuwa da Ɓaro ke neman ɗaukin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewa ya yi musu hanyar shiga cikin unguwanninsu. Su ma al'ummar yankin garin Rimin Zakara a ta bakin Malam Hassan Ɗan Ada na ci gaba da a bayyana halin kuncin da suke ciki sakamakon rashin biyan su diyyar filayen da gwamnati ta karɓa. Lamarin da ya sa wasu daga cikin al'ummar yankin ɗaukar matakin saka kafar wando ɗaya da gwamnatin Abba Gida Gidan a zaɓe mai zuwa.
Ni babu abin da ke damuna da mu yan jam'iyyar APC, wayanda mu jinin man kasa gaba kowa ya riga sun cewar Abba Kabir Yusuf muka yi, ba kuma za mu daina yin sa ba. Amma mai girma gwamna, ka ebo yan kunama ka zuba a ma'aikatan Land and Survey. Wallahi duk wanda yake Rimin Zakara indiyan nan, mu da muke da gonakin iyayenmu da kakanninmu, kowa ya riga ya ɗaura ƙuri'arsa tsam, wallahi ba zai yi ka ba. Mu kuma da muke wakilanka, mai girma gwamna, dole mun fito mun gaya ma gaskiya. Amma yanzu mai girma gwamna, da kanka ka ce kai sai ka kwata kowa haƙƙinsa a Rimin Zakara, sai ka sa an ba kowa diyarsa a nan wajen, mai girma gwamna. Kuma yanzu an hana kowa diyan nan a Rimin Zakara. Mu da muke da iyayenmu da kakanninmu da suke babban mana gonar da muke nomawa, mai girma gwamna, mun san gwamnati ta fi ƙarfin kowa, amma lillahi wa rasuli an hana mu filayen da aka ce za a ba mu da diyan nan a wajen nan. To ka kaunaci Allah, ka kaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai girma gwamna, ka taimaka ka ba mu diyan nan a wajen nan. Wallahi mai girma gwamna, da yawa akwai wayanda in baka ba su diyan nan tasu a wajen nan ba, na rantse da Allah iyayen mu mutuwa za su. Da a zauna ana gunagunin maganganu, mai girma gwamna, gwara mu fito mu gaya ma gaskiya. Allah ya sa wannan saƙon ya je da kunnanka. Magana ta gaskiya, mu yan Rimin Zakara wallahi muna nan gunaguni ake yi. Mu kuma da muke wakilanka, mai girma gwamna, ba za mu bari mu ji ana maganganu na rashin jin daɗi ba a tattare da kai. Dole sai mun fito mun gaya ma gaskiya, saboda so muke mu ci zaɓe. Mun san cewar 2027 ta Allah ce.
Idan muka jingine wannan batu da Malam Hassan ɗan Ada ke yi a gefe guda, muka garzaya yankin ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa jiyo wakilin su na majalisar jiha Honorable Garba ya Ugwarmai muka yi. Na bayyana cewa akwai yiwuwar jam'iyyar APC ta kwashi kashinta a hannu a wannan yanki a zaɓe mai zuwa sakamakon ƙaƙaban 'yan takara da aka yi wa al'ummar yankin a cikin jam'iyyarsu ta APC.
Akalla karamar hukumar Wudil sun shekara ko 12 suna yi, yau sun juya sun bayan karamar hukumar Garko. Mun ka ɗauko karamar hukumar Ɗanbatta Mako da sun shekara da yawa so ba samu ba, sai wancan kana suka samu, sai wanda za su yi na biyu. To ya ilahi, mu me yasa karamar hukumar Gari ba za a bata ba? Kuma wannan yana da alaka da su kansu gwamnoninmu da suke da dama. Ya kamata kuma an gaya musu, mun ba da yara su kalla. To ya kamata karamar hukumar Gari kuma ya kamata su ba su wannan kujera dan su ga wani irin gudunmawa za su kawo.
Amma me yasa kai batun gwamna? Tunda yau gwamna idan yana da iko a A matsayinsa na jagoran jam'iyyar da ke mulki, ai akwai wata jam'iyya daban.
Kamar kusan gwamnoni ne suke dan daƙile abubuwa ɗin, amma kamar yadda ka faɗa, yanzu haka ya akwai wanda suka tsaya jam'iyyu daban-daban.
A kuma ƙaramar hukumar Gari.
Amma abin takaici, mutum ɗaya ne kawai ya tsaya a wata jam'iyya da ake kira African Democratic Party, ADP.
Ɗan asalin ƙaramar hukumar Gari kenan.
Amma zauren ka ɗauko ADC, ɗan ƙaramar hukumar Tsanya ne. In ka ɗauko NDC, ɗan ƙaramar hukumar Tsanya ne. In ka ɗauko PDP, ɗan ƙaramar hukumar Tsanya ne. In ka ɗauko APC, ɗan ƙaramar hukumar Tsanya ne. In ban da wannan kujera ƙwaya ɗaya a ADP wanda tukuna shi kaɗai ne yake masa tare, amma sauran duk ɗan ƙaramar hukumar Tsanya. Su yan ƙaramar hukumar Tsanya ma kamar
To yawa suka fi ku ne ko ƙarfin siyasa?
Ba wai yawa suka fi ba, dama ce suka samu. Kuma yana da alaƙa da zaluncin da su gwamnoni suke cewa duk sanda suka zo su ce ƙaramar hukumar Tsanya. Kuma wannan zalunci, al'umma ƙaramar hukumar Gari su ra'ayinsu yanzu shine a nemo kansu makoma. Kuma muna nan muna duba mu ga me ya kamata. Ƙaramar hukumar Gari dai ayin na fahimta yanzu zai wahala wannan kujerar ta tarayya ba ta ƙaramar hukumar Gari.
A wace jam'iyyar ƙarama da
A jam'iyyar ADP ɗin, wannan ƙaramar jam'iyyar da kake rena.
Honorable Garba ya mai ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa a majalisar dokokin jihar Kano kenan. Idan kuwa shirin ya yi bulaguro zuwa jihar Jigawa, jiyo Honorable Umar Danja na Haɗeja muka yi na bayyana cewa babu yadda za a yi su ci gaba da azuba idanu a riƙa dakawawa akan dukiyar al'ummar jihar Jigawa a wannan lokaci. Dalili kenan da yasa ya sake mika wani sabon korafi ga hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC domin ta binciki batan daban da wasu maƙudan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 400,000 suka yi.
Wannan takarda da ka gana turo ma, wato petition ne na rubuta mai feji guda uku, wanda na ɗauka na kai hukumar ICPC, na yi musu bayani dalla-dalla a ciki cewar ga abubuwan da mu muke ciki a Jigawa. Saboda haka ina so su zo su yi bincike. Ba wai ce musu na yi wai an yi sata ba. Abin da na ce shine wannan kwangilar da aka ce an fitar da za a yi wannan abin, shine nake so a zo a bincika ta a gani akwai ta a cikin bajet ne ko babu ita a cikin bajet dama. Sannan in ma akwai, in ma babu, a gaya mana ta inda kuɗin da za a yi sosin a fitar da wannan, ta wani aji aka cira. Sannan suwaye wanda za su yi wannan kwangilar, wani kamfani ne, kuma ya aka yi aka samu kamfanin, talla aka yi ko kuma yaya aka yi? Kuma idan an fara wannan, suwaye za su mora, wace ƙananan hukumomi da wace ƙananan hukumomi za a yi a wannan abun, ko gaba ɗaya 27 local government ne? In kuma 27 local government ne, ta yaya aka ware mutanen da za a wato ko koyar da su ko kuma wato saka su a tsarin yin wannan abun? To sannan kuma ina so na sani cewar akwai bill of quantity da ya kamata mu san cewar wannan kuɗin da aka ware din, kuɗin ainihin shine wannan kuɗin da aka rubuta zai yiwu, kuma ta yaya aka tabbatar da cewa wannan kuɗin ne zai isa wannan abun, ko kuma shine daidai da yinsa? To duk wayannan abubuwan na tura su ICPC akan cewa su bincika mana wato sahihin magana akan wannan abu da mu muke gani.
Da kalaman na Honorable Umar Danja na Hadeja, bari mu karkare shirin da wasu kalamai da Honorable Jamilu Shehu Bakin Ruwa, shugaban ƙungiyar nan ta Abba Tinubu APC Media Forum na ƙaramar hukumar Dala, shigo cikin shirin da su. Domin an karar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf har ma da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano halin kuncin da 'yan siyasar ƙaramar hukumar sa ke ciki a dalilin wofintar da su da wakilansa suka yi a wannan lokaci.
Mai girma gwamna, anewa magoya bayan ka farkon sa kai na kashi, mutanen da za su fito su yi maka aiki ba dare ba rana su ake wasu da su, babu taimako, babu tallafi, babu saurare, ko na gode ba a isa a yi musu ba. Saboda haka mai girma gwamna, muna sanar da kai da shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, mun san kana da nasibin cin zaɓe, amma a ƙaramar hukumar Dala ana ƙoƙarin a tare maka kafa. Na ji PRO na jam'iyya na jiha Awwal Soja Sani Mai Nage yana hira cewar duk ciyaman ɗin da ya sake aka faɗa a local government ɗinsa, shi ma ya ba kujerarsa. To Awwal Soja, da kai da shugaban jam'iyya, ku waiwayo karamar hukumar Dala, ku zo ku bincika abin da muke faɗa haka ne ko ba haka bane. Idan haka ne, lalle ya kamata ku ɗauki mataki. Idan ba haka bane, mu mun yadda ku hukunta mu. Saboda yau idan ka ɗauka mata da muke fitowa da su muke taya su zo su yi zaɓe, yau muna da magoya baya loko da sako mazaɓin mu 12 da suke fitowa su taya mu wannan aiki. Ba mu kaɗai muke wannan aiki ba. Yau matan nan babu empowerment na ɗan majalisar jiha Lawan Usainu ko ɗan majalisar tarayya na Almadaki, kace yau ina matan da suka yi muku wahala, a zo a saka musu. Balantana ciyaman na ƙaramar hukumar Dala, dama shi wannan Fanko ne, babu abin da zai iya. Yau mai girma gwamna, empowerment ɗin da kake na 50,000 50,000, ana ƙaddamar da empowerment a gidan gwamnati a ce a zo kowace local government a yi. Mai girma gwamna, muna sanar da kai cewar mu ta ɓangaren mu ban san wata mace da aka taɓa bawa naira 50,000 ta ɓangare na waɗanda suka yi wahala ko ta ɓangaren yan gwagwarmaya da muke yi ba. Kaf ba mu san waɗanda ake ba waɗannan jarin ba. Kuma kuna gunaguni akan cewar muna yaba wa Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya da Honorable Ibrahim Ali Namadi. To idan kun ji haushi, ku yi koyi da halin Wayya na taimako da sauraron al'umma, ku yi koyi da halin Namadi na sauraro da taimakon al'umma.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Honorable Jamilu Shehu Bakin Ruwa, shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Ummu Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.